A duk sadda wani ya fito ya faɗi abin da ba daidai ba, daga kowace firƙa ya fito, kai ko ma daga kowane addini ya fito, to za mu fito mu masa raddi kuma mu nuna abin da ya faɗa ba haka ba ne. Shi ya sa yau muke karkata akalan yin raddinmu zuwa ga ɗaya daga cikin manya-manyan fastoci da ke Najeriya, wadda yau muke ɗauke da raddi a kansa, shine Prophet Isa El Buba. A lokacin da ya fito yake ƙoƙarin nuna fifikon Annabi Isa akan Annabi Muhammadu, sai ya ce,
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mutu, aka bizne shi, har wa yau bai tashi daga mutuwa ba. Amma Almasihu, kalmatullah, ruhullah, ibnuhu, an bizne shi, ya tashi daga mutuwa.
To Larabawa suna cewa thabbitul arsha thumma nqush. Fara tabbatar da samuwan kujera kafin ka je ga batun zana kujeran. A daidai lokacin da kake so ka ce Annabi Isa alaihi salam ya mutu, an binne shi, har ya tashi, fara tabbatar da cewa ya rasu ɗin kafin ka je ga yin hukuncin cewa to bayan ya rasu kuma daga baya ya tashi. Ka yi da'awar cewa duk da shekaru 40 da suka wuce ka bar musulunci, amma kana ɗauke da Alƙur'ani a ƙwaƙwalwanka.
This is 40 something years I left Islam. I've not opened one verse, the book Quran, but Quran is here.
Idan abin da ka faɗa da gaske ne, ka san dai a cikin Alƙur'anin nan akwai wace sura wadda ake kiranta da Suratun Nisa'i. Sannan a cikin Suratun Nisa'i ɗin akwai wata aya ta 157 gunda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, wa qaulihim, da faɗin su cewa inna qatalnal masiha Isa ibn Maryama, lallai mu mun kashe Isa Almasihu ɗan Maryama, Rasulallahi, wadda manzo ne na Allah. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba kuma ba su giciye shi ba, walakin shubbiha lahum, amma an kwatanta musu irin fuskarsa ne a jikin wani, sai suka kashe wannan wanin, sai suka tsira wannan wanin. Sai Allah ya ce innal ladhina ikhtalafu fihi, lalle abin da suke sassaɓawa a kansa nan, lafi shakkin, suna cikin wani kokonto, minhu, daga gare shi, ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani sani akai, illa ittiba'az zan, sai dai bin zace-zace, wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi akan yaƙini ba. In kana so ka ce wata daraja da wata falala da wata mu'jiza ta Annabi Isa ne ta sa za ka fifita shi akan Annabi Muhammad? To shin ka taɓa la'akari da cewa Annabi Isa ma akwai wadda suka fi shi wannan mu'ujizar? Misali, idan ka ce ai Annabi Isa an haife shi ne ba da uba ba, sai mu ce to Annabi Adam fa, ba uwan ba uba. Gara ma Annabi Isa an haife shi ta hanyar uwarsa ba uba. Amma Annabi Adam fa, ba uwa ba uba. Hauwa ita a wurinka ta fi Annabi Isa? To waye babanta? Waye mahaifiyarta? Saboda haka akwai buƙatar wasu abubuwa da kuke faɗa akan musulunci ba haka ba ne. Yadda kuka musu mugunyan fahimta shi yasa ya zamo dole ku bar musuluncin. Kun ɗauka abu kaza kaza ne, sai daga baya kuma kuka zo kuka yi raddi ma abun da ba haka ba ne. Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya ka ba mu daman bi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.